Cikin shirin Taskar VOA na wannan makon, rundunar 'yan sandan jihar Borno a Najeriya ta yi nasarar kama wasu ɓata gari, ciki har da masu safarar bindigogi zuwa ga 'yan bindiga da ke addabar arewacin ƙasar. Za mu leƙa jamhuriyar Nijar domin ganin wata matashiya wacce take ɗinka riguna da ledoji waɗanda ake zubarwa a unguwanni a wani yunƙuri na janyo hankali ga matsalar ledoji ga muhalli. A Afirka ta Kudu ana ci gaba da muhawara akan wani ƙudurin doka da ke neman rage damar da 'yan ƙasar ke da ita ta samun lasisin mallakar bindigogi domin kare kansu. Sannan za mu leƙa wasu manyan masarautu a arewacin Najeriya inda aka gudanar da bukukuwan bayar da sandunan girma ga sarakunansu, ciki har da masarautar Kano. Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Haruna Shehu Maraban Jos ne ke farin cikin sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin Taskar VOA daga nan birnin Washington DC. To, za mu buɗe shirin Taskar na wannan makon ne daga jihar Borno a Arewa maso gabashin Najeriya, inda yayin da sojoji ke ci gaba da yaƙi da 'yan bindiga na Boko Haram da ISWAP a cikin daji, ita ma rundunar 'yan sandan jihar tana ci gaba da yaƙi da masu aikata laifuka a cikin gari. Rundunar 'yan sandan ta nuna wasu mutane 10 da ta kama waɗanda ake zargi da aikata laifuka, ciki har da safarar bindigogi ga 'yan fashi da makami. Ga Usaina Muhammad da rahoton daga Maiduguri.
Wasu ɓata gari kenan da rundunar 'yan sandan jihar Borno suka yi nasarar cafkewa a saƙo daban-daban ɗin da ke faɗin jihar Borno a Najeriya, wanda ake zargin su da aikata laifuka daban-daban da suka haɗa da fashi, ƙwatar kuɗin masu aiki da na'urar POS, sannan kuma masu zuwa bankuna suna sa ido akan masu karɓar kuɗi, daga bisani kuwa su bi su a baya su karɓe musu kuɗaɗensu, har ma da masu safarar tabar wiwi.
The suspects were trailed and arrested by crack operatives at different cities, namely Maiduguri, Jos, Kano, and Jalingo in Taraba State.
SP Edith Ekon ya yi bayani a madadin kwamishinan 'yan sandan jihar, wato CP Bello Makwashi, inda ya bayyana cewa jami'an 'yan sanda na crack ne suka bi waɗannan masu laifi suka kamo su a birnin Maiduguri, jihar Kano, Jos da Jalingo. Sun kuma amsa cewa suna aikata hakan a Abuja, Damaturu, Sokoto, Zamfara da kuma Jigawa. An kuma kama motoci 5 da suke amfani da su wajen aikata wannan laifi da kuma wasu abubuwa da suke ɓalla motoci da su. Rundunar ta cafke wasu da suka ɓalla wata mota a sakatariyar Musa Usman da ke birnin Maiduguri, inda suka kwashe naira miliyan 23. Waɗannan masu laifi dai sun bayyana wa manema labaru yadda suka shigo hannu.
A kan taba wiwi ne. Ajiyanta ne aka kama, ban sani ba. Kuma sai aka bi diddigi aka zo aka kama a wajena. Wani abokina ne muna tare da shi, to ban san yana harkan ba.
Ina zaune a unguwa sai Akachukwu Emmanuel sai ya ce mun ina ina, ce ina unguwa yanzu na sha ruwa azumi. Sai ce to yanzu same shi, na je na same shi a bakin danja. Ya ce mun shiga mota akwai inda zan raka shi. Da muka je mu da shi da wani soja na same su muna tafiya, ban san yadda za mu je mu ba. Dama ce sun yi magana cewa wannan ya nemi aron kuɗi a wajen shi 15,000. Ya ce mara ba shi da kuɗin. Sai ce amma akwai abokin shi wanda ya suka kuɗin a wajen shi. Ni ban sani ba, muna tafiya mun je mu can bayan Circular Road. Muka je muka sami POS ya rufe shagon shi. Kawai sojan sai ya fita sai ya karɓi kuɗin sai ya shiga cikin mota. Sai muka ci gaba da tafiya.
Ni ba a kama ni ba, ni na kawo kaina. Ba wanda ya kama ni, ni na kawo kaina.
You can see that the police is working very well. Yes, we are trying to make sure that people have peace in Maiduguri and you sleep with your two eyes closed.
Rundunar ta ce za ta gurfanar da su a gaban kuliya da zarar an gama bincike a kansu. Husaina Muhammad, Taskar VOA daga Maiduguri a Najeriya.
A gaishe da Usaina Muhammad da wannan rahoto. To za mu sake zuwa gare ke Usaina nan gaba a cikin shirin. To baya ga matsalar tsaro, wata matsala da ke ciwa mutane tuwo a ƙwarya a Najeriya ita ce hauhawar farashin kayan abinci. Mutane da dama na kokawa da yadda farashin kayan masarufi ke ci gaba da ƙaruwa, alhali kuɗin shigarsu, musamman albashi, bai canja ba. Akan wannan ne abokiyar aikinmu a Abuja Madina Dauda ta tambayi ministan kuɗi ta Najeriya Zainab Shamsuna Ahmed ko me gwamnati take yi domin magance matsalar?
Abin da ya fi tada wa shugaban ƙasa hankali daga maganan tsaro sai maganan hayayyafan Farashin kayayyaki, musamman kayayyakin abinci. Don ya san in kayan abinci suka kuɗaɗen suka tashi, al'umma na wahala. So ya ba da umarnin cewa duk abin da za mu yi da mu da muke aikin tattalin arzikin ƙasa da babban bankin Najeriya da masu aikin safaran trade, cewa duk abin da za a yi a samu a kawo sauƙi ga al'umma. So shi Central Bank, babban bankin Najeriya, sun sa yanzu rage abin da ake kira inflation as babban aiki da suka sa a gaba. Mu ma haka. So muna duba cikin ayyukan da muke, muna ba da taimako da wanda suke su ne can ƙasa, wanda gajiyayyu ne sosai, ana ba su 'yan kuɗaɗe kaɗan kamar 5,000 a wata, wanda muke kira conditional cash transfer. Shi wannan ba da tallafi da ake wa mutane, da ana ba da har ya kai mutum miliyan 1. Da aka samu wannan matsalar cutar COVID ɗin nan, aka sake faɗaɗa shi, yanzu ana ba mutum miliyan 2. Muna cikin aiki saboda tashin kuɗin farashin man fetur. Muna so a cire tallafin da gwamnati take yi because yana jawo mana matsala sosai na janye kuɗi da ya kamata ya amfani a yi ma al'umma aiki. So cikin wannan aikin, idan muka gama, za a faɗaɗa mutanen da za a ƙara ba su waɗannan tallafin domin a rage nauyin da suke ɗauka na hayayyafan kayan kuɗin mota da kuma kayan abinci. Banda haka, muna ta ƙoƙarin ayyukan gina rural roads, wato hanyoyin da za su taimaki manoma su fitar da kayansu daga gonaki su shigo da su cikin kasuwa. Don shi ma yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke sa kayayyaki na hayayyafa. Wasu ma sai ki ga kayan sun ma kasa fito da su har su lallace. Kamar irin su tumatir ɗin nan, ba aka fito da shi zai lallace. So muna rural roads. Kuma akwai manyan ayyuka da aka fara, wato na gina hanyoyi da ayyukan da aka sa yara suna yi, gina hanyoyi, yanka su ciyawa. Akwai public works, wato manyan ayyuka wanda an yi designing ɗinsu ne kawai don a ɗauki yara da yawa a sa su aiki.
Ministar kuɗi ta Najeriya kenan, Zainab Shamsuna Ahmed. To idan muka leƙa makwabciyar Najeriya, jamhuriyar Nijar, wata matashiya kuma tela mai rajin kare muhalli, Biba Ahmadu Kunce, ta dukufa wajen ɗinka riguna na ledoji waɗanda ake zubarwa a wani mataki na yaƙi da lalacewar muhalli. Matashiyar dai tana amfani ne da rigunan na leda domin janyo hankali ga illolin da ledoji ke da shi ga muhalli. Ledoji dai da mutane ke zubarwa a ko'ina ba sa lalacewa da wuri, wanda a saboda haka ne suke yin barazana ga lafiyar mutane da kuma ta muhalli. Yusuf Abdullahi na ɗauke da rahoton daga Yamai.
Kimanin dai ton 16,000 na sharar ledoji ne ake zubarwa a kowace shekara birnin Yamai, al'amarin da kuma ke gurɓata muhalli. Hakan ya sa wata matashiya 'yar ƙasar Nijar da kuma ta shahara wajen ɗinka tufafi na zamani mai suna Biba Amadu Kunce ta bullo da wata hanya da take ganin za ta taimaka wajen faɗakar da al'umma illolin da ke tattare da amfani da leda ta hanyar ɗinka tufafi na leda.
Ledojin da aka yada su ne muke récupérer a cikin gari dan la rue, muka zo muka yi kaya da su. Kayan nan da muka yi kuma don saboda mu yi sensibilisation, wayar da kai. Kun san dai a Niger in an shigo gari, abun da ake gani dai ana zancen environnement, ledodi ne da ake gani cikin hanyoyinmu ko ina dai ga leda ko ina yadda a cikin gari. Wannan mun gani da bai kamata ba.
To sai dai waɗannan tufafin na leda ba wai na saka a jiki ba ne. Sabanin haka, kowace riga na ɗauke da wani saƙo na musamman da zai taimakawa wajen kare muhalli.
Kun ga dai nan ga duk model da akwai Tarihin shi, akwai nihin shi, menene yake so ya yi, kamar message kin da yake so ya ba da. Kun ga dai nan ga mun kai babban robe, gashi nan yana traîner har kasa. Nan ga kuma muna da col da ya kawo wajen wuya. Kenan muna so mu gwada mu mutanen da ledodi inga tahiya cikin Dauda ne, amma nan gama mun yi centré bisa wajen taikin mu gwada ma da ledodi da salte yana masamu, ya masamu ne. To shi message kin shi ne. Wannan kuma message kin shi kun gani muka yi shi waya har ya zo nan ga wurin idanu da wurin hanci. Wurin hanci. Kenan in ba mu yi hankali ba a gaba ba mu iya shaida yadda ya kamata. Kenan shi yasa muka yi wannan mu gwada mu mutanen da environnement yana nan ga étouffé ne.
Masana a fannin kare muhalli sun tabbatar da cewa leda kan iya kwashe shekaru 450 ko ma fiye da haka kafin ta ɓace a ƙarshen ƙasa. Ganin yadda ledar ke ci gaba da yi wa muhalli barazana, Biba Amadu Kunce ta yanke shawarar shirya wani kamfe na musamman na yaƙi da leda, inda za ta zagaya a cikin makarantu daban-daban na birnin Yamai domin faɗakar da ɗalibai mahimmancin kare muhalli. Yanzu haka dai Biba Amadu Kunce na kan hanyar shirya wani babban baje koli na tufafin da take ɗinkawa a shagon nata, daga ciki har da na leda. Yusuf Abdullahi, Taskar VOA daga Yamai, Jamhuriyar Nijar.
To madalla, da fatan kuna jin daɗin shirin, da fatan kuma kuna tare da mu. A Afirka ta Kudu, an bullo da wani ƙudurin doka da ke neman rage damar da 'yan ƙasar ke da ita ta samun lasisin mallakar bindigogi domin kare kansu. Yayin da masu goyon bayan wannan ƙuduri suka ce takaita damar mallakar bindiga zai taimaka sosai wajen rage yawan mace-mace. Masu goyon bayan mallakar bindiga kuwa sun ce karɓa bindigogi a hannun wasu mutane, musamman mata, zai ƙara munin matsalar cin zarafin mata da ake fuskanta a ƙasar. Ga fassarar rahoton Anita Powell.
Yawan kashe-kashen mata a hannun mazajensu a Afirka ta Kudu ya ninka sauran duniya har sau biyar, a cewar Hukumar Lafiya ta Duniya. Kuma ɗaya daga cikin manyan abubuwan da ke kawo hakan shi ne yawan mallakar bindiga a ƙasar. Wannan ita ce hujjar da 'yan majalisar dokokin Afirka ta Kudu masu goyon bayan wannan ƙudurin ke bayarwa, cewa ƙarancin bindigogi a hannun jama'a zai kawo raguwar kashe-kashen. Masu bindigogi da masu fafutuka ba su yarda da hakan ba, sun ce ya danganta da mai bindigar ne. Wata ƙungiyar mata waɗanda suka ce suna yawan fuskantar barazana sun buƙaci kare kai. Rundunar 'yan sandan Interpol ta sha kiran Afirka ta Kudu babban birnin fyaɗe a duniya saboda yawan cin zarafin mata a ƙasar. Kuma a kwanan nan, Shugaba Cyril Ramaphosa ya bayyana tashin hankali da ya shafi jinsi a matsayin annoba ta biyu a ƙasar. Wannan matar mai shekaru 33 ta nemi mu ɓoye fuskarta kuma mu yi amfani da sunan bogi, Foxy, saboda tsoron lafiyarta. Hakan ya faru ne saboda a cikin watanni 3 ta ce an yi mata fyaɗe sau biyu, da farko ta hanyar wani da ke kutsawa gidan mutane da bindiga, sannan kuma ta hanyar amininta. Dukkan mazajen biyun na riƙe da bindiga kuma sun razanar da ita. Yanzu ita ma tana son guda kuma tana neman lasisin kare kanta.
Because I'll have it with me, I feel like I'll be empowered, and should anything that is life-threatening happen, obviously I'll try, like I said, I'll try and get out of the situation, but if I can't,
Saboda bindigar za ta kasance tare da ni, za ta ƙara min ƙwarin gwiwa, kuma duk wani abu da zai faru, zan yi ƙoƙarin fitar da kaina daga yanayin, amma idan har ba zan iya ba, to zan yi iya ƙoƙari in ceci raina.
then I'll do what I can to save my life. It basically could be the dividing line between life and death. I feel like it would help empower me to know that I don't have to give in.
Hakan zai iya zama layin da ya raba tsakanin rayuwa da mutuwa.
If I can't get out of it, then there's a way to disable them from doing what they're trying to do to me or anyone at that time.
Don haka ina jin kamar zai taimaka min in san cewa ba lallai ne in sadaukar da rai ba. Idan har ba zan iya fita daga ciki ba, to akwai hanyar da za ta hana su yin abin da suke ƙoƙarin yi min ko kuma duk wanda ke kusa da ni a wannan lokacin. Lynette Oxley, wata dillaliyar bindigogi a Johannesburg, ita ce ta kafa ƙungiyar Girls on Fire, wata ƙungiyar mata masu bindigogi.
Tana horar da mata don su rungumi bindigogi a matsayin abin kariya.
If you talk to all of the lady firearm owners
Idan ka yi magana da dukkan mata masu bindigogi da na yi magana da su tsawon shekaru, suna cewa wannan yana sa ba su cika zama masu masifa sosai ba, saboda suna sane cewa idan suka ɗauki wannan matakin, to babban mataki ne, ba wani abu ne da kake son yi ba. Don haka yana sa ku ainihin tunani game da yanayin, kuma babban abin shi ne ku fita daga wannan yanayi idan za ku iya, kuma amma idan an kawo muku hari, to lallai wannan ita ce mafi hanya mai kyau ta kare kanku daga maharan. Amma fargabar da mata ke da ita ba lallai ne a kawar da ita da ƙarin bindigogi ba, in ji masaniyar tashin hankali da mata ke fuskanta, Nechama Brodie.
I really do understand as a woman living in South Africa how vulnerable you feel and how we imagine, because we're told by Hollywood as well as by gun owning lobbies that having a firearm on your person is the one thing that's going to make you safe.
Na fahimci irin raunin da mata da ke zaune a Afirka ta Kudu ke da shi, kuma yadda muke tsammani, saboda muna gani a fina-finan Hollywood, haka kuma da masu goyon bayan mallakar bindiga, cewa samun bindiga shi ne abu ɗaya da zai baka kariya.
But the data shows us that firearms make all of us anything but safe.
Amma bayanai sun nuna mana cewa bindigogi ba su ne kariyar zaman lafiya ba, kuma muhimmin mataki da za mu ɗauka don inganta lafiyar mata a Afirka ta Kudu shi ne ƙwace makaman maza da yawa, ba wai a ƙara ba mata makamai ba.
And the most important step that we could take to improve women's safety in South Africa would be to disarm more men, not arm more women.
Brody ta yi iƙirarin cewa idan maƙasudin shi ne kare mata, akwai wasu abubuwa da za a iya yi kamar samun fitilun gefen hanya masu kyau da ƙarin tsare-tsaren kiyaye lafiyar al'umma da kuma saka ƙarafunan hana ɓarayi shiga gidaje. Duk waɗannan matan sun yarda da akwai matsaloli a nan: 'yan mata da matan Afirka ta Kudu ba su da kwanciyar hankali a kan tituna da cikin gidajensu a kowace rana. Tambayar ita ce, shin bindigogi ne mafita? Abin da Majalisar Dokokin ƙasar za ta fuskanta ke nan a watanni masu zuwa.
A gaishe da Hadiza Kyari da fasarar wannan rahoto. To idan muka sake komawa Najeriya, a makon da ya gabata ne wasu jakadun manyan ƙasashen duniya a ƙasar suka ziyarci jihar Borno, wacce ta shafe shekaru tana fama da matsalar mayaka masu da'awar jihadi. Jakadun dai sun kai ziyarar ce domin duba irin yadda ake tafiyar da gudunmuwar da ƙasashensu ke bayarwa wajen taimaka ma mutanen da rikicin Boko Haram ya tagayyara. Ga Usaina Muhammad ta sake dawowa da rahoton daga Maiduguri.
Wasu jakadun ƙasashen waje kenan a lokacin da suka ziyarci jihar Bornon Najeriya da zummar ba da tasu gudunmawa don taimakawa waɗanda rikicin Boko Haram ya ritsa da su, musamman ma a jihohin da ke shiyar Arewa maso gabashin Najeriya. Jakadun dai sun ziyarci wani sansani na 'yan hijira da ke birnin Maiduguri don dubo irin halin da suke ciki da kuma yadda za su taimaka musu. Da suka halarci gwamnan jihar Bornon Najeriya, sun bayyana mishi irin kuɗaɗen da suke tarawa don taimaka ma jama'a da suka shiga halin matsi a saboda rikicin Boko Haram.
I am pleased to announce that Canada is providing
Jakadan ƙasar Canada ya ce ƙasar Canada za ta samar da dala miliyan 26.95 don gudanar da ayyukan agaji da ma tallafawa waɗanda rikicin Boko Haram ya ritsa da su.
Canada is also providing 5.5 million to help conflict and pandemic-affected households in Borno, Adamawa, and Yobe states regain and strengthen their livelihoods.
Ya kuma ƙara da cewa ƙasar Canada za ta samar da dala miliyan 5.5 ga hukumar da ke samar da abinci don taimakawa jama'a da suka haɗa da Borno, Yobe da Adamawa, wanda rikicin Boko Haram ya shafe su.
But how can the government and people of Borno State and indeed not to stop our
Gwamnan jihar Bornon Najeriya, Farfesa Babagana Umara Zulum, ya yi farin ciki da wannan agaji.
it's very key. Without the participation of this.
Sai dai ya buƙaci a sa gwamnati a cikin harkar saboda a samu damar miƙa agajin ga waɗanda aka yi domin su.
So we've come to see the impact of our programs and
Ita ma jakadar ƙasar Amurka, Mary Beth Leonard, ta ce sun ziyarci jihar ne don su ga yadda ayyukansu na agaji ke gudana da kuma yadda za su ba da goyon bayansu ta hanyar taimakawa. Sun kuma ziyarci rundunar soja da ke birnin Maiduguri don jin irin ƙoƙarin da suke yi na aikin yaƙar 'yan ta'adda. Inda kwamandan da ke lura da shiyar Arewa maso gabashin Najeriya, Manjo Janar CG Musa, ya musu bayanin irin ayyukan da suke yi don gamawa da 'yan ta'adda. Jakadun dai sun haɗa da na ƙasar Amurka, UK, Canada, Germany, EU, Norway, Switzerland da wakilan Bankin Duniya da ma na Bankin Lamuni ta Duniya. Husaina Muhammad, taskar VOA daga Maiduguri a Najeriya.
To madalla, a gaishe da Usaina Muhammad. To yanzu kuma bari mu leƙa wasu masarautu a arewacin Najeriya. A makon da ya gabata ne aka yi bikin bayar da sandar girma ga mai martaba sarkin Kano, Alhaji Aminu Ado Bayero, a wani biki da ya samu halartar shugabannin gargajiya da na siyasa daga ciki da wajen Najeriya. Baraka Bashir ta aiko mana da wannan rahoto a game da yadda bikin ya gudana.
Dubban mutane ne daga sassa daban-daban suka halarci baiwa Sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero sandan girma da gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi a ranar Asabar ɗin da ta gabata. Mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo da manyan sarakunan Najeriya da ma na wasu ƙasashe ne suka halarci taron. An gudanar da taron ne a stadium na Sani Abacha da ke Kanon Dabo.
As has been done 58 years ago on this very
Kazalika manyan ma'aikatan gwamnati ma sun halarci taron ba da sandar girman. Sarkin Musulmi Muhammadu Sa'ad na biyu, Shehun Borno, Oni of Ife, Sarkin Gwandu da dai sauransu na daga cikin manyan sarakuna da suka halarci bikin.
Allah, the most gracious, the merciful, I am presenting this staff of office to His Royal Highness, the Emir of Kano, Alhaji Aminu Ado Bayero.
Bayan bashi sandan girma, mai martaba Sarkin Kano ya yi jawabi.
Allah ya yi alkawari ba zai canza wa al'umma halin da ta saka kanta a ciki ba, har sai ita al'ummar ta yunkura da canza wa kanta. Ubangiji ya kawo mana sauƙi da ya yi mana fitintunu da suka buwaye mu.
Gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje shi ma ya ce.
Mai tarihi irin wannan lokaci na ƙarshe da aka ga irin wannan biki shine lokacin da aka naɗa marigayi Sarkin Kano Ado Bayero a wannan wuri. Babu shakka bukukuwan nan da ake yi da naɗin sarautar nan da aka yi da ba da wannan sandan girma ya karɓu ga al'ummar jihar Kano.
Sarakunan Hausawa na Kamaru da Nijar da Ghana su ma sun halarci bikin. Kimanin gwamnoni takwas ne suka halarci taron bikin. Baraka Bashir, Muryar Amurka daga Kano a Najeriya.
A gaishe da Baraka Bashir. To sai kuma birnin Jos a jihar Plateau da ke arewacin Najeriya, wanda ya sha fama da tashe-tashen hankali masu nasaba da ƙabilanci a can baya. A 'yan shekarun nan dai an samu zaman lafiya sosai tsakanin ƙabilun da ke zama tare a cikin birnin na Jos. Hakan kuwa yana da nasaba ne da yadda gwamnatin jihar ke ƙoƙarin baiwa kowace ƙabila abin yin alfahari ta hanyar karramawa da kuma ɗaga darajar masarautun da waɗanda a can baya ba a san da su ba. Ga Ilyasu Kasimu da rahoton irin wannan karramawa da aka yi wa sarautar Uja Anaguta ta kabilar Anagutan.
'Yan raye-rayen gargajiyar kabilar Yarbawa kenan suke cashewa wajen bikin miƙa sanda mai daraja ta ɗaya ga sabon sarkin kabilar Anaguta da ke ƙaramar hukumar Jos ta Arewa a jihar Plateau, arewa ta tsakiyar Najeriya.
Masu zaɓen sarki sun kai shi a zuwa gabatar da shi a gaban kwamishinan ƙananan hukumomi da harkokin masarautu.
Gwamnan jihar Plateau kuma shugaban gwamnonin jihohin arewacin Najeriya 19, Barista Simon Bako Lalong, shine ya miƙa wa sabon sarkin sanda ta girma mai daraja ta ɗaya.
Go and rule with fairness and justice.
Na jin daɗi, ina kuma roƙon Allah ya bishe shi cikin aikin da zai yi, Ubangiji Allah ya ɗau shugabanci. Na gode Allah.
Your late father played his role.
Mahaifinka mai rasuwa ya taka nashi rawan gani, yanzu kuma ya bar maka ragamar. Idanuwan kowa zai koma kanka a yanzu, a ga irin naka kamun ludayi. Yayin da nake baka tabbacin goyon bayan gwamnati domin kaddamar da mulkinka, ina kuma ƙara jaddada maka cewa ba za mu yadda da wasu irin ɗabi'u da za su iya kawo mana rashin zaman lafiya ba, wanda ka iya kawo wa gwamnatinmu cikas.
Bikin, wanda ya kankama a filin wasa na tsakiyar Jos, wato Rwang Pam Township Stadium, ya tattaro manyan jami'an gwamnati, 'yan siyasa, sarakuna na gargajiya da shugabannin addinai da al'ummomi daban-daban da al'umma da suka zo daga nesa da kuma kusa su suka halarci wannan taro, kuma kowa cike yake da farin ciki da fatan alheri ga sabon sarki.
Babban abin farin ciki ne ganin rana kamar haka. Rana ne wanda muka ɗauka mai daraja, rana ne wanda ake bawa shi sarki sandan girma. Wannan abu ne na al'ada wanda Anaguta sun daɗe suna yin shi. Shi sa kaga a zaune hakan nan ina cikin adona na tutar zaman lafiya na ƙasa Anaguta.
Shi sarauta ba na kabila ba ne kadai, tun da shi ya zama sarauta ne na ɗaya, wannan jama'a da suke karkashinsa kowa da kowa nashi ne, sai ya rungume kowa ya bi shawara wanda ya dace.
Gaskiya ni ina ba da shawarar cewa shi sarki ya riƙe kowa ɗaya da shi nan mazaunan kowa ne, kuma capital yana accommodating kowa da kowa. So ya riƙe kowa da kowa a zama ɗaya, a yi tafiya tare, a kuma tsira tare.
Ya nuna ƙauna ga kowa kamar yadda ubansa ya yi. Ubansa bai ki kowa ba, so ina roƙon Allah ya bashi hikima da basira.
Daga Jos, Nigeria, Ilyasu Kasimu, Taskar VOA.
Madalla Ilyasu Kasimu. Masu kallo, yanzu kuma bari mu leƙa shafinmu na Facebook domin jin irin ra'ayoyinku game da tambayar da muka yi muku ta wannan makon.
Tambayar da muka muku a wannan mako ita ce, shin ta yaya kuke ganin za a kawo ƙarshen satar ɗalibai daga makarantu da 'yan bindiga ke yi a wasu jihohin arewacin Najeriya? Umar Tafida ya ce, kamata ya yi gwamnati ta samar da jami'an tsaro na musamman a makarantun domin kare ɗalibai. Allah kawo mana ƙarshen wannan masifar. Ita ko Aisha Sultan ta ce a haɗa jami'an tsaro da 'yan sa kai waɗanda suke son ba da tasu gudunmuwa, suna da dabarun da za a iya samun sauƙin lamarin. Hassan Muhammad Binancin ya ce, ya kamata a yi amfani da jami'an tsaro da kayan aiki da kuma na'urori masu hangen nisa da za su hango barayin tare da cafke su. Shi ma Yusuf M. Ramadan cewa yake, da farko ya kamata gwamnati ta ɗauki mafarauta aiki domin su kula da duk makarantu dare da rana. Na biyu, ya kamata a samar da na'urorin zamani dukkan makarantu domin taimakawa jami'an tsaro cikin gaggawa. A ƙarshe, Rufai El Yole ya ce, a kashe duk wanda aka kama da laifi cikin gaggawa.
To madalla, wasu daga cikin ra'ayoyinku kenan daga shafinmu na Facebook. Da fatan kuma za ku ci gaba da ziyartar shafukan namu. To masu kallo, an ce laifin daɗi ƙarewa. A nan za mu dasa aya a cikin shirin namu na wannan makon. Sai kuma mako mai zuwa in Allah ya kai mu, za mu zo muku da wani sabon shirin Taskar VOA. Idan kuma ana son sake kallon wannan shirin da ma sauran shirye-shiryenmu na baya, to sai a ziyarci shafukanmu kamar yadda suka bayyana a gaban talabijin ɗinku. Godiya ta musamman gare ku ku masu kallonmu da ma sauran duk waɗanda suka taimaka wannan shiri ya zo muku. Sunana Haruna Shehu Mararraban Jos daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka daga nan birnin Washington DC nake cewa a huta lafiya.